Amma abin da ya samu ƙara goyon baya saboda mun ga yana iyawa, yana jajircewa, idan matsala ta samu yana zuwa wurin jaje, sannan kuma yana halarta wurin, yana ba da gudunmuwa domin a kawo ƙarshen matsalar tsaron da muke fama da ita a nan jihar Zamfara.
Wasu na ganin cewa ku 'yan adawa a jihar Zamfara a halin yanzu kamar kuna ana zargin cewa kamar kuna kawo a tarnaƙi ko tsaiko wajen ƙoƙarin gwamnati na inganta tsaro a lungu da saƙo na jihar.
A'a, babu wani tsaiko da muka kawo. A maganar gaskiya, ai abun ga hili yake. Da zarar ka ga an yada abu cewa an kashe wani kaza, an kashe mutane kaza wuri kaza, ko kuma an ɗauke mutane wuri kaza, wallahi maganar gaskiya ce.
A halin da ake ciki, me ya bambanta salon gwamnatin gwamna Dauda da kuma ta tsohon gwamna Matawalle a wajen samar da tsaro?
Maganar gaskiya, shi Dr. Bello Matawallen Maradun, da zarar abu ya samu, kowace local government ce ko wani ƙauye ne, zai tashi da ƙafafun shi kai domin ya kai ya yi jaje. Nan bayan ya je zai kai musu matakan tsaro. Sannan kuma shi Dr. Dauda Lawal Dare, kaji inda sun kai da bambanci, shi kuma in abu ya faru da waya ka ji ya ci aya ta jaje. Lokacin da abu zai faruwa, lokacin zai taka jirgi ya ta waje.
Menene ya sauya a tsaron jihar Zamfara a halin yanzu?
To, maganar gaskiya, abin da ya sauya tsaron jihar Zamfara, akwai siyasa cikin lamarin. Saboda shi yanzu mai gwamnan jihar Zamfara, mai Dr. Dauda Lawal Dare, har yanzu ya kasa zuwa ya nemi ministan tsaro domin a santa a san me ya kamata, wace hanya ya bi a bi don a shawo kan matsalar tsaron jihar Zamfara.
Me ya sanya ku da kuke goyon bayan tsohon gwamna kuke nacewa cewa dole sai gwamna ya je ya samu ƙaramin ministan tsaro idan har yana son tsaron jihar Zamfara ya inganta?
Eh, tabbas mun yi wannan goyon baya ne saboda tun lokacin da Dr. Bello Matawallen Maradun yake saman mulki, mun ga irin rawar da ya taka lokacin da yana gwamna. Lokacin da yana gwamna yana hawa ya daɗe saman mulki kafin a ce an kashe wane ko an kashe wani daga wani wuri zuwa wani wuri, ba a kashe kowa ba tun da ya fara mulki. Sai daga baya baya dangane an ka samu wannan matsala. Amma abin da ya samu ƙara goyon baya saboda mun ga yana iyawa, yana jajircewa, idan matsala ta samu yana zuwa wurin jaje, sannan kuma yana halarta wurin, yana ba da gudunmuwa domin a kawo ƙarshen matsalar tsaron da muke fama da ita a nan jihar Zamfara.
Wasu na ganin cewa ku 'yan adawa a jihar Zamfara a halin yanzu kamar kuna ana zargin cewa kamar kuna kawo a tarnaƙi ko tsaiko wajen ƙoƙarin gwamnati na inganta tsaro a lungu da saƙo na jihar.
A'a, babu wani tsaiko da muka kawo. A maganar gaskiya, ai abun ga hili yake. Da zarar ka ga an yada abu cewa an kashe wani kaza, an kashe mutane kaza wuri kaza, ko kuma an ɗauke mutane wuri kaza, wallahi maganar gaskiya ce. Babu abin da zai tsaya daidai. Kuma talakawa noma sun ga ya gagare mu noma, noma ba mu noma jihar Zamfara kamar yadda muka noma lokacin baya.
To yanzu kai misali da kai da sauran mutane irin ka, wani irin bege ko kuma me kuke tunawa da Bello Matawalle a lokacin da yana gwamna?
To, abin da muke tunawa da Bello Matawallen Maradun lokacin da yana gwamna, bayan harkar tsaro ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa. Akwai da yawa matasa waɗanda ni na sani, wasu sun mallaki gida, wasu sun mallaki abin hawa, wasu kuma sun mallaki sana'a lokacin da Bello Matawallen Maradun, saboda lokacin su ya musu akwai wasu mukamai, akwai DGs, akwai SSA, akwai SA. Duk ya taimake mu mu matasa. Dole mu hito mu faɗa mu duniya cewa ya taimake mu, wanda yanzu haka matasan da na unguwa suna nan akan bagirin, wasu suna sana'a, wasu kuma suna ce suna karatu, wasu kuma sun yi aure.
A halin da ake ciki, me ya bambanta salon gwamnatin gwamna Dauda da kuma ta tsohon gwamna Matawalle a wajen samar da tsaro?
To, abin da ya tayar sauya ya bambanta su, magana gaskiya, shi Dr. Bello Matawallen Maradun, da zarar abu ya samu, kowace local government ce ko wani ƙauye ne, zai tashi da ƙafafun shi kai domin ya kai ya yi jaje. Nan bayan ya je zai kai musu matakan tsaro domin a ba su kulawa kamar yadda ya saba. Sannan kuma shi Dr. Dauda Lawal Dare, kaji inda sun kai da bambanci, shi kuma in abu ya faru da waya ka ji ya ci aya ta jaje. Lokacin da abu zai faruwa, lokacin zai taka jirgi ya ta waje. To in ya ce waje, mu ba san abin da ya kai ba. Ya kamata a ce in ya ce wajen nan, in ya dawo Mu ga wani abu ya samu na ci gaba, kila ya ce ya samu na wani abu wanda za a samu ci gaba, musamman harkar tsaro. To babu wani abu, kullum sai ka ji an ce an ɗauke wani kaza wuri kaza, an kashe wani wuri kaza. Kaga hakan ba daidai bane, ba daɗi ba, mu jin daɗi mu da talakawa, tunda da ai mu an kawa mu talakawa.
A baya bayan nan kotu ta yi hukuncin cewa Matawalle ya dawo Zamfara domin a karasa zaɓen gwamnan jihar wanda ta ce bai kammalu ba. Idan za a yi wannan zaɓe yau, kuna ganin Matawalle zai iya yin nasara?
Tabbas insha Allah Matawalle zai yi nasara, saboda al'ummar jihar Zamfara yanzu haka suna bayan mu Dr. Bello Matawallen Maradun, saboda wannan gwamnati an ta fara an gani ni ta yi, sannan gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun an yi ni an gani, saboda ita da gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun ta taimaki al'umma, ta samu masu aikin yi, ta samu masu sana'a.
DW Hausa, Hausa, Hausa.